Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafan Maryam Ahmad Faki. Musab in banda kallon Yaya Faruk babu abin da yake yi, ya yarda so mai canja mutum. Wai Faruku ne zaune yana doguwar magana akan mace, lallai kan shi shaida ne akan mata ba su dame shi ba, amma yanzu gashi yana faɗin irin san da yake yi wa 'yar uwarsa Fatima. Ya yarda so babbar cuta ne. Faruk, ka ci gaba da addu'a akan Allah ya zaba maka abin da ya fi alkhairi. Bana so ya zamana sanda kake yi wa Fatima ya koma makauniyar soyayya. Ina yin addu'ar Mus'ab. Kai ma ina so ka taya ni dan Allah. Mus'ab ya ce kar ka damu Faruk, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Faruk ya amsa da amin yana duba agogon hannunsa. Sannan ya ce Mus'ab, bari na tafi, lokaci ya ja, sai mun haɗa a ofis. Nan suka yi sallama. Yayin da Mus'ab ya koma gida, shi kuma Faruk ya nufi ɓangarensa. A can Kaduna yau ta kasance Litinin, muna cikin aji. Mai koya mana descriptive statistic ya fita bayan ya kwashe tsawon awanni 2 yana mana lectures. Sako ne ya iso gare mu cewa mai mana practical statistics ba zai samu damar shigowa ba. Ganin muna da tsawon awanni 2 free ya sa ƙawata Halima ta ce na zo mu je mu buɗe file a cikin asibitin poli mai suna Shehu Muhammad Kangiwa Medical Center da ke cikin makarantar mu, wai za ta ga likita. Ko da muka je asibitin, record room muka je aka buɗe mana file. Aka ba mu Tertiary Institution Social Health Insurance Program card wanda za mu dinga ganin likita, wanda ke nuni da cewa mu 'yan makaranta ne, ba za a anshi kuɗi a wajen amsar magani ba. Da kuma wajen ɗiban jini za a dinga cirewa a cikin school fees ɗinmu ne kawai. Tambayar mu suka yi ko za mu ga likita ne a yanzu? Halima ta ce masa eh. Ganin ta riga da ta amsa musu ya sa na yi tunanin idan na je gurin likita mai zan ce yana damuna, tunda ni dai gani lafiya ta kalau. Zuciya ta ce ta bani shawara idan na je da ce musu ciwon mara ne yake damuna a duk lokacin da zan yi period. In ya so idan aka bani sai na ajiye tunda ina fama da wannan matsalar. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ne ya katse min tunanina da kiran sunana da ya yi, Fatima Ibrahim. Na amsa da cewa gani, ya ce ki je room 2 ki jira. Ok, na amsa a gajarce. Halima M. Kabir suka tura ta room 3. Guri na je na samu a ɓangaren room 2 ɗin, wanda ya fito shi zai kira sunan wanda zai shiga. Haka aka yi har layi ya zo kai na aka kira ni. Knocking na yi a lokaci ɗaya na yi sallama na shiga. Amsa min sallamar yayi ba tare da ya ɗago ya kalle ni ba. Rubutu na ga yayi a wata takarda mai kalar kwai. Ya ce min me yake damun ki? Na ce masa ciwon mara nake fama da shi yayin period. Ci gaba yayi da tambaya ta yadda nake jin ciwon. Ina faɗa masa yana rubutawa akan wannan takarda. Lokaci ɗaya kuma na nazarci ofis ɗin wanda banda ƙamshi babu abin da yake tashi. Wani hoton doctor na gani a cikin wani ɗan ƙaramin frame an jingine shi akan tebur. Dr. Abubakar Sadiq Muhammad na ga an rubuta a jikin hoton. A nazarin da na yi, matashi ne wanda ba zai wuce shekaru 30 ba. Fari ne amma bai kai farin Yaya Faruk ba, matsakaici ne a jiki da kyau. A yadda na kiyasta ba zai kai tsawon Yaya Faruk ba. Sanye yake da lab coat na likitoci da medicated glass a fuskarsa. Hey student, ko ba kya ji na ne? Ya faɗa yana kallo na. Na ce sorry doctor, ban ji ba ne. Menene registration number ɗinki? Ya tambaye ni. Na faɗa masa, ya tambaye ni department ɗin da nake, nan ma na faɗa masa. Dago kai yayi ya kalle ni kana ya ce good course, ki ci gaba da ƙoƙari kin ji? Daɗi ne ya kama ni jin an yabi course ɗin namu. Na ce masa insha Allahu. Wata 'yar madaidaiciyar takarda ya miƙo min ya ce, gashi ki je pharmacy ki amshi magani, Allah ya ƙara sauƙi. Amsa masa nai da amin doctor, na gode. Faɗa min yayi wacce zan kira, sannan na fita daga cikin ofis ɗin. Pharmacy na wuce na karɓi magani, a can ne na haɗu da Halima, ita ma ta karɓa muka koma class. Ko da muka koma class muka tarar har an fara lecture. Sai da ya bar mu na tsawon mintuna 15 a waje sannan ya fito ya tambaye mu ina muka je. Mun faɗa masa ne daga asibiti muke, sannan ya bar mu muka shiga kasancewar yana da sauƙin kai. Bayan mun yi closing ne Halima ke tambaya ta wai da naje ganin likita me nace yana damuna.
Dariya na ce, tunda kika sa aka buɗe min fayil, na shirya ƙaryar da zan yi idan na je gurin likita. Ce masa na yi ciwon mara nake fama da shi, kuma ya rubuta min magani, har ma ya bani shawara wai na dage, kwas ɗin namu yana da matuƙar wahala. Allah sarki, wasu likitocin ai suna da kirki, cewar Halima. Amsar zancen na da cewa gaskiya yadda na lura kamar bai da matsala. Wasu likitocin ma idan ka je gurin su sai su yi ta yi maka faɗa har ka kasa faɗan me ke damunka. Dariya Halima ta yi ta ce, wallahi kuwa haka wasu likitocin suke. Ci gaba muka yi da hirar mu, muna sakowa daga sama can na hango motar Yaya Khalil. Na cewa Halima, ikon Allah, yau ina jin Yaya Khalil bai da wani lectures ne da yawa, tun daga shi ya samu zuwa ɗaukar mu. Halima ta yi murmushi ta ce, ai ku 'yan gatan Yaya Khalil ne, ni kin ga Yaya Jamal idan ya dawo aiki mamanmu ta ce ya zo ya ɗauke ni, sai ya ce wai an cika shagwaba ni, in dinga dawowa da kaina kawai. Dariya na ce, ki ce shi ɗin kamar Yaya Faruk yake, shi ma faɗa ne da shi kamar ya ari bakin wani, ga sa mutum punishment. Haka muka ci gaba da conversation har muka ƙaraso inda motar Yaya Khalil take. Yaya Khalil ne da Anisa a cikin motar, gaisawa suka yi sannan ta tafi. Mun fara tafiya ne na ga Yaya Khalil da Anisa suna hira ƙasa-ƙasa wanda ban ma san me suke cewa ba. Katse musu zancen da suke yi na da cewa, wai Yaya Khalil, ban fa gane ba. Murmushi yayi da cewa, da aka yi mai sista? Na ce, to na ga sai hira kuke yi ƙasa-ƙasa, ba ku sa ni a ciki ba. Anisa ta ce, to ke Fatima, tunda kika ga muna magana a hankali ai ba a so ki ji zancen ne. Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Cikin shagwaba na ce, Yaya Khalil, na ga so kuke ku haɗe min kai kai da Anisa in zama ni ni kaɗai ko? Ya ce, mun isa mu haɗe miki kai, ke da kike da babban yaya soja, ya faɗa da alamar tsokana. Gintse fuska ta na yi saboda na san yanzu Yaya Khalil zai samu hanyar ci gaba da tsokana ta. Hiranmu muka ci gaba da yi cikin wasa da dariya har muka ƙarasa unguwar sa Anisa, muka sauke ta muka nufi gida. Da daddare ina kwance a ɗaki ina chatting da friends ina, na ga wata sabuwar namba an min magana da ita. Assalamu alaikum, abin da na ga an turo min kenan, ni kuma na tura wa alaikum salam, kin gane da wanda kike magana? Aka sake turo min. Reply ne da cewa ban gane ba gaskiya, kina magana ne da Brigadier Umar Yusuf, yanzu ina fatan kin gane. Sai a lokacin ne na gane Yaya Faruk ne, saboda ba da lambar da na san shi da ita yake chat ba. Na ce, oh Yaya Faruk, sai yanzu na gane ka. Ya ce, good, ya karatu? Ya tambaye ni. Amsa masa ne da cewa karatu lafiya kalau, yaya aiki? Ya ce, aiki alhamdulillah. Yanzu ma muna shirye-shiryen tafiya Adamawa ne wani aiki, a taya mu da addu'a. Na ce, to Yaya Faruk, Allah ya taimaka. Ya ce, amin. Ya ce, bar na barki ki huta ko, tunda na san gobe kina da lectures. Ki kashe data ɗinki kin ji, dare ya fara yi. Ba a lokacin na yi niyyar sauka ba, saboda a group ɗinmu na class, class rep ɗinmu ya turo mana wani aiki da aka ba mu. Ganin yau ya mun magana ba tare da faɗa ba yasa na tura masa reply da cewa okay yaya, yanzu zan sauka insha Allah. Ya ce hakan ya yi, ki bacci mai daɗi tare da mafarki mai daɗi. Abin da ya turo min kenan ya kashe data ɗinsa shi ma. Ni ma kashe tawa datar na yi, ina mamakin yadda Yaya Faruk yau ya zauna yana chatting da ni. Yanzu kam na yarda Yaya Faruk yana so mu fara shiri da shi. Amma ban san me yasa na kasa samun peace of mind akan Yaya Faruk ba. Duk da ko a da ɗin ba wai yana wani abu ba ne da zai sa in tsane shi, sai dai faɗa kawai da punishment ɗin da yake yi mana ne yasa nake jin haushinsa, wanda nake ganin kamar ya tsane ni ne. Amma zan yi ƙoƙari na ga na sake da shi a matsayinsa na ɗan uwana kuma yayana. Da wannan tunani ne na kwanta barci. A can ɓangaren Yaya Faruk kuwa, tunda ya gama magana da Timan shi ya ji wani farin ciki ya lulluɓe shi. Yanzu dai gashi ba wata hira suka yi irin ta masoya ba, amma ya tsinci kansa da jin daɗi irin haka. Wai a hakan ma dan bai ji sirrin zuciyar ita Timan ba ne. Kenan idan ta amince da shi zai tsinci kansa a birnin masoya wanda ba kowa ke tsintar kansa a ciki ba sai wanda suka aminta da junansu. Idan ko haka ne zai ci gaba da addu'a Allah ya mallaka masa Fatima saboda ita ce kaɗai farin cikinsa. Zai ƙara bata lokaci kafin ya tuntuɓe ta akan ra'ayinta game da shi, da wannan tunani shi ma barci ya yi awon gaba da shi. Tafiyar Yaya Faruk ta rage yau saura kwanaki 2, kiransa aka yi a waya wai za su yi mitin da Brigadier Janar da su Major Janar akan tafiyar. Ko da suka halarci mitin ɗin an faɗa musu cewar an ɗaga tafiyar ne zuwa wani satin saboda wani dalili. Da wannan damar Yaya Faruk ya nemi permission akan yana so ya je Kaduna ya yi kwanaki 2. Sallama ya yi wa Mus'ab ya kamo hanyar zuwa Kaduna. Yana sauka ya shiga ɓangaren Momi ya gaishe ta. Bayan sun gaisa ne take tambayarsa ba su yi tafiyar ba ne ta gaishe haka?
Sanar da ita cewa yayi ai an ɗaga tafiyar zuwa wani satin, shi yasa kawai yayi deciding ya zo yayi kwanaki 2 a nan kafin ya koma. Hakika Momi ta ji daɗin hakan saboda ta san Yaya Faruk mutum ne mai son iyayensa da kuma 'yan uwansa. Tashi yayi ya nufi ɓangaren sa ya watsa ruwa. Fitowa ya samu Anisa a falo tana karanta handout ɗinta, sannan tana jotting wani abu a gefen littafinta. Daɗi ne ya kama Anisa ganin ya kwana 2 bai zo ba, ba ta yi tsammanin ganinsa a wannan lokacin ba, tunda Momi ta faɗa mata za su yi tafiya. Da fara'a ta ce, "Yaya, sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa Anisa, yaya karatu?" "Lafiya lau Yaya Faruk, amma gaskiya yaya, karatun polytechnic yana da wahala, gashi exam ta kusa." Murmushi yayi ya ce, "Anisa, kowane karatu da kike gani yana da wahalarsa, daga polytechnic ɗin har university. Sai dai ɗan bambanci kaɗan wanda ba za a rasa ba. Ki dage sosai da karatun ki kinji, saboda ki fito da grade mai kyau." Ta ce, "Insha Allahu yaya, zan dage." Ya ce, "Yauwa my sis." Jefi jefi suka ci gaba da hira. A gurin Anisa kuwa tana jin daɗin yadda yanzu Yaya Faruk yake jan sa a jiki ita da Fatima. Ita ma tana so ta ga Yaya Faruk yana jan ta a jiki kamar yadda Yaya Khalil yake jan su. Momi ce ta fito daga ɓangaren ta ta ƙaraso falon ta zauna. Hira suka ci gaba da yi irin na family. A ran Momi kuwa daɗi ne ya kama ta ganin yadda Yaya Faruk ya rage muskilancinsa. Kasancewar yau ranar Asabar ba mu da lectures, hakan ya sa na tashi da marmarin cin samosa da kuma spring rolls. Kicin na shiga na duba don in ga ko akwai duka kayan da nake buƙata. Samu na yi da akwai kayan haɗin da zan buƙata. Iya Talatu na kira ta taya ni yanka cabbage da karas. Ni kuma na ci gaba da sauran aikin saboda yadda yake da cin lokaci, sai na ɗau lokaci kafin na gama. Ina gamawa na haɗa ginger drink, amma ban cika cittar ba saboda kada yayi yaji sosai. Ina fitowa falo na tarar da su Abu da Ummu da kuma Yaya Khalil, sai kuma Yaya Faruk suna hira. Ja na yi na tsaya kamar wadda aka riƙe ni a gurin, ban yi zaton zuwan Yaya Faruk a wannan lokacin ba. Yanzu idan ya turke ni akan na faɗa masa matsayinsa a guri na, me zan ce masa? Ni kaina na san bani da wannan amsar. Da wannan tunani na ƙaraso falon na nemi guri na zauna. Tunda na zauna Yaya Faruk ya tsare ni da kallonsa, wanda hakan ya sa na tsargu. Gaishe shi na yi, na miƙe na shiga kicin, na zubo wa kowa a plate da wannan ginger ɗin wanda ya yi sanyi sosai. Ina lura da Yaya Faruk yana cin samosar har wani limshe ido yake yi. Ko daɗi ya yi masa ne ni ban sani ba. Ko da yake na lura limshe ido a gurinsa kamar nature ɗin shi ne. Miƙewa na yi ganin lokacin zuwa Islamiyya ya kusa. Duk da mun nemi excuse a makaranta, ba kullum za mu dinga zuwa ba, saboda yanzu mun fara lectures ne. Ranar Asabar da Lahadi ne kaɗai muke zuwa. Shiryawa na yi cikin uniform ɗina, ina sa safata na ji wayata tana ƙara. Sunan Yaya Faruk na gani a jikin screen ɗin yana yawo, sai da na ɗan yi jim kafin na ɗauka domin ban san me zai ce min ba. Bayan na ɗauka na yi sallama, shi kuma ya amsa min ya ce, "Me kike yi ne ban ga kin dawo falo ba?" Na ce, "Ina shiryawa ne, lokacin makaranta ya yi." Ya ce, "Okay, har yau dama kuna zuwa?" "Eh, muna zuwa, amma ranar sati kawai muke zuwa. Hakan ma yana da kyau, idan kin gama ki fito sai na kai ki, ina waje kin ji?" Na amsa masa da to, ba haka na so ba. Na san sai ya tambaye ni inda muka kwana akan tayin soyayyarsa, wanda har yanzu na rasa me yasa na kasa samun mafita. Gun Ummu na je na faɗa mata cewa Yaya Faruk zai kai ni. Kujerar mai zaman banza na zauna ina wasa da 'yan yatsuna. Mun fara tafiya ne ya fara tambaya na game da karatu, ina bashi amsa. Cikin wasa ya ce, "'Yan ƙidaya kenan, gaskiya kuna fama, dan na ji an ce ku lissafin naku har motoci sai a saka ku irgawa sannan ku fitar da data saboda tsananin lissafi. Idan na samu lokaci zan zo na kai ki barrack ɗinmu ki ƙirga min yawan mutanen da ke shiga da fita." Dariya na yi na ce, "Haba Yaya Faruk, ina zan iya tsayawa ƙirga motoci sai ka ce wata inji?" Ya ce, "Gaskiya course ɗinku na sa akwai wuya, amma ki dage kin ji, course ɗinku yana da amfani sosai a ko'ina. A taƙaice dai ku ƙwararru ne da ko babu aiki za a neme ku a ko'ina. Kowane irin course da kike gani yana da challenges ɗin shi, idan kika mai da hankali sai kiga kin yi achieving goal ɗinki." Na ce, "Na gode Yaya Faruk da shawarwarinka." Ƙasaitaccen murmushi ya ce, "Karki damu Tima, you are my sister. Ya zama wajibi na baki shawarwari a kowane lokaci." Har raina na ji daɗin shawarwarin da Yaya Faruk ya bani, yanzu na ƙara yadda da zancen Yaya Khalil da yake cewa Yaya Faruk mutum ne mai daɗin zama idan ka fahimce shi. Gaskiya a 'yan kwanakin nan ina jin daɗin yadda Yaya Faruk yake sakewa da mu. Ko da muka ƙarasa gidan su Anisa, cewa yayi na yi sauri na shiga na kira ta, baya son jira. Sanin halinsa yasa ina shiga na tarar da Momi da ƙawarta suna duba kayan da Momi ta saro. Da fara'arta muka gaisa, kana na gaishe da ƙawar tata. Bayan mun gaisa ne nake tambayar ta ina Anisa. "Tana ɗaki, ina ganin ta shirya, ki shiga ki gani."
Ɗakin na shiga na same ta ta shirya, ta tsaya sa fauda. Hararra wasa na mata na ce, "Ke matsalar ki cin lokaci gurin makeup." Ta ce min, "Kin san makeup yana son nutsuwa, shi yasa nake tsayawa na yi shi a tsanake." Na ce, "Yanzu dai ba wannan ba. Yau ba Yaya Khalil bane ko driver zai kai mu. Ballantana ki bata musu lokaci." Ci gaba ta yi da makeup ɗinta ta ce, "To wane ne zai kai mu?" "Yaya Faruk ne zai kai mu, kin san kuwa baya son jira. Kuma ke da zaki sa niqab, wani makeup zaki tsaya yi?" Anisa bata yi wani mamaki ba, ta san yanzu Yaya Faruk ya canja sosai, ba abin mamaki bane dan ya ce zai kai su makaranta. Ta san duk canjawar shi ba zai hana idan kai masa laifi ya zartar maka da hukunci ba. Ta san Yaya Faruk baya son jira, domin bata manta da irin punishment ɗin da ya bata ba a kwanakin baya, lokacin da ya sanya ta ta cika bokiti da ƙaramin kofi. Cikin sauri ta ɗauki niƙaf ɗinta ta fito, muka nufi motarsa. Wannan karan muskilanci ya motsa. Tunda muka shiga motar ya kunna wa'azi yana sauraro mai taken tsantseni. Gaskiya ko ni da nake sauraron wa'azin jikina ne yayi sanyi sosai, saboda yadda malamin ya kawo bayanai akan tsantseni a rayuwar ɗan adam. Tambayar da na yi wa kaina, a yanzu mutane nawa ne masu tsantseni a duniyar nan? Ko da za a samu to ba su da yawa. Addu'a kawai nake yi akan Allah ya sa mu dace, ya kuma ba mu ikon yin tsantseni akan duniya. Sauke mu yayi a wajen makaranta ya juya ya tafi. Ko da aka tashi, ga mamakin mu shine ya zo ɗaukar mu. Lallai mun zama 'yan gatan Yaya Faruk kamar yadda Yaya Khalil yake tsokanar mu. Wannan karan a mota ya ja mu da hira, amma ba mai tsawo ba. Tun da shi ba ma abocin surutu ba ne, sai da ya fara sauke Anisa a gida sannan ya nufi gida da ni. Kallo na ya ce, "Tima, samosan da kika yi ɗazu da kuma spring rolls ɗin ya yi min daɗi. Idan babu damuwa, don Allah za ki yi min gobe idan na zo?" Ya tambaye ni. Duk da cewa aikin spring rolls da samosa yana da wahala, hakan ba zai hana na yi masa ba. Don gaskiya ni ma yanzu na fara jin daɗin zama da shi. Na ce, "Okay, babu matsala, zuwa gobe insha Allahu sai na yi maka." Murmushi ya ce, "Ki bar shi, wasa nake yi miki, amma idan zan tafi za ki yi min ko?" Na ce, "Ai lalacewa zai yi, sai dai idan ran da zaka tafi na yi maka in ajiye shi a firij, in ya so idan ka je can sai ka soya." Ya ce, "Zan ba wa Maryam ta soya min idan na koma." Ni ina zan iya wani soyawa? A raina kuwa tambayar wace ce Maryam nake yi, don bana tunanin abokiyar aikinsa ce. Kamar ya san abin da yake raina ya ce, "Na san zaki ji na ce Maryam ko? To matar abokina Mus'ab ce da muke barak ɗaya." Shiru na yi, ban ce masa komai ba. Tunda ba tambayar sa nai yayi min bayanin wace ce ita ba, ai sun fi kusa ko ma wace ce ita. Da haka dai muka karasa gida, ya ajiye ni a bakin gate, shi kuma ya juya da motarsa ya ƙara gaba. Bayan na shiga ɗaki ne, hirar da muka yi da Yaya Faruk a cikin mota da kuma shawarwarin da ya dinga bani game da karatu ya dinga faɗo min a rai. Yanzu na sa a raina da cewa Yaya Faruk ya samu wani matsayi a cikin raina ta ɓangaren zumunci. Wata zuciyar kuma na ce min me zai hana in bashi matsayin da ya fi dacewa, shine na amince da soyayyarsa. Me yasa har yanzu zuciyata bata amshi tayin nasa ba? Wata zuciyar tawa kuwa shawara ta bani akan cewa mu ci gaba da yin zumunci irin na 'yan uwantaka. Da wannan sarƙaƙaƙƙen tunanin na tashi na nufi ɗakin Ummu. Washe gari ina zaune a falo ina karanta wani online novel a cikin wayata. Hakika labarin ya taɓa ni sosai na yadda soyayya ta canja wa jarumar hali, duka dalilin soyayyar Muhsin da ta faɗa kuma mijin Yusra wacce take riƙe da ita kamar 'yar uwarta ta jini. Bata saka mata da komai ba sai soyayya da mijin Yusra wanda take son shi kamar ranta. Ko yaya labarin zai kasance a ƙarshe? Gaskiya na yadda da marubuciyar da ta ce labari ne na soyayya mai ruɗani da kuma tausayi. Shi ne fa na zauna ina karantawa, na ƙosa na ji ƙarshen labarin. Sallamar Yaya Faruk ne ya katse min karatun da nake yi. Amsa masa sallamar na yi tare da sassanyen murmushi na. Kusa da ni ya zo ya zauna yana min kallon gefen ido. "Yaya, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya, amma ba lau ba." Kallonsa na yi jin amsar da ya bani. A yanayinsa ban ga wani abu da yake damunsa ba. Shiru na yi, ban ƙara cewa komai ba. Wani tsadaddan murmushi ya yi kana ya ce, "Tima, baki tambaye ni me ya same ni ba." Na ce, "Yaya, ai ban ga alamar baka da lafiya ba, na ganka normal ne." Kallo na yayi sannan ya ce, "Tima, ni ko ke rashin lafiya." Da sauri na ce, "Me ke damun ka?" Na faɗa da alamun tausayi. Ƙasaitaccen murmushi ya ce, "Ba irin ciwon da kike tunani ba ne, wannan na daban ne, kuma ke ce maganin ciwon nawa." Gabana ne ya faɗi, sai yanzu ne na gane mai Yaya Faruk yake nufi. Yana so ne ya ɗauko min maganar da muka yi kwanaki da shi akan amsar tayin soyayyarsa. Yanzu idan ya tambaye ni me zan ce masa? Gaskiya ba zan iya fitowa na ce masa ban karɓi tayinsa ba.
Duk da matsayin da na bashi a gurina kuwa, katse min zancen zucin da nake yi yayi ce, "Tima, na san kin gane me nake nufi, ba komai ke damuna ba illa fama da ciwon sanki da ya dabaibaye min zuciyata, wanda har yanzu ban san matsayina a gurinki ba. Ina so ki bani amsa ta, Tima, dan zuciyata ta samu nutsuwa." An zo gurin, abin da na faɗa kenan a raina. Zuciyata ce ke kai kawon me zan ce wa Yaya Faruk a yanzu wanda zai yadda da hujjata. Dabara ce ta faɗo min akan na lallaɓa shi mu rabu lafiya. Na ce, "Yaya Faruk, kai ma ka san ba zan ƙi ka ba, ko dan darajar 'yan uwantakar da ke tsakaninmu. Ko a da da muke samun saɓani rashin fahimtar juna ne, amma yanzu na gano kai mutum ne mai daɗin zama da daɗin mu'amala. Sai dai ina neman alfarmar ka yaya, ka ƙara min lokaci, saboda ka san har yanzu ban gama sanin mecece soyayya ba." Tsira min ido yayi kamar yana so ya gano gaskiyar maganar da na faɗa masa. Sun koyar da kaina na yi, don gaskiya ba zan jure kallon da Yaya Faruk yake min ba. "Fatima," ya kira sunana da wani irin salon maganarsa wanda ya bambanta da sauran lokuta. Na ce, "Na'am yayana." Sai da ya shiru kamar ba zai ce min komai ba. Can ya ɗago ya kalle ni ya ce, "Tima, zan iya ƙara miki lokaci kamar yadda kika buƙata. Ina so duk lokacin da na ƙara tambayar ki, don Allah ya kasance kin samo amsar." Ya ci gaba da cewa, "Ina son ki wanda ni kaina ban san adadin son da nake miki ba. Ni mutum ne da ban san soyayya ba sai a kanki da na fara. Akwai 'yan mata da yawa da suke so na, amma ni ke kika yi min. Ba na so na yaudari mutum. Don haka Tima, ina roƙon ki don Allah kar ki yaudare ni. Gara tun wuri ki fito ki faɗa min abin da ke cikin ranki, zai fi min sauƙi." Jikina ne na ji yayi matuƙar yin sanyi da maganganun da Yaya Faruk ya faɗa min. Yanzu gaskiya ba ƙaramin girman Yaya Faruk nake gani ba. Na ce, "Yaya, insha Allah ba za ka same ni da aikata hakan ba." Murmushin jin daɗi yayi wanda hakan ya bayyana a fuskarsa. Ya ce, "Tima, kin ga kin sa na koyi surutu ko, duk saboda sanki," ya faɗa da alamar wasa. Dariya na ce, "Yaya, ni dai babu ruwana." Girgiza kai kawai yayi, bai ce min komai ba. Haka muka ci gaba da zance jefi jefi, yana ƙara jaddada min irin san da yake min. Tambaya na fara yi wa kaina, wai Yaya Faruk wani irin so yake min haka? Ni kaina na san bani da amsar wannan tambayar, amma alamu sun nuna ba ƙaramin so yake yi min ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia Area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White